Kin ba ya je ya muku jiya dan ba. Shi ba ya yin lusar ido. Ni shi ke nan shi aba aba.
Mai gida, ka yi haƙuri ai. Ni ma abin da na gaya mishi kenan, mai gida. Zauna, zauna in kawo maka ruwa, mai gida. Kwantar da hankalin.
A kai, ba kwanciyar hankali.
Mai gida, zauna, zauna, ba mai gida, zauna mana.
Haba.
Huci haka.
Shi kenan.
A ga har yanzu muna ta jiran yarinyar nan, kuma baya yara unguwa ko?
Allah baya da anguwa.
Yau, to ai ga kanan ma ya halatta ba ne.
Gani, me yamma.
Fatima.
Menene?
Wai Fatima yari? Tun da su nake jiran ta ƙofar gidan nan Fatima, amma a ce baki zo ba.
Gaskiya ne, Dauda.
Ko ka ce kana kira na, me zan maka?
Usman, yanzu fa jiya haka a hailin lawani na ganki ina ta ƙwalla mai kira kika banza da ni.
Gaskiya ne, gaskiya ne, Dauda. Fatima ta Dauda. Fatima ta Dauda.
Eh, Fatima. Ai bai kamata ko?
Gaskiya ne, wai ka ce me yake faruwa ki da Dauda ne? Oho. Aka zaki siye? Eh. Allah, Fatima. Ko kuma da gona Fatima ne.
A'a, ni ya sani. Ina ga wannan munafikin ne ya buye mata kunnuwa.
Ke! Killa! Kai! Saboda baka da mutunci, kai ne a ƙofar gidana. Har ka tako ka zo ƙofar gidana. To billahi la ilaha illa huwa. A garin nan za mu rama da kai. A garin nan za mu rama da kai.
Usman, Ka san me nake so da kai?
Dauda. Sai ka faɗa, Dauda.
Tun da nake ba mutumin da ya taɓa nuna min yatsa. Wallahi abin da ya sa zan ɗaga ma ƙafa rabu da kai. Darajar ina son iya Fatima.
Gaskiya ne.
Amma wallahi in ban da darajar ina son iya Fatima. Sai na ɗaga ka sama na nuna Allah, wallahi sai na dire ka.
To billahi la ilaha illa huwa da karama in to in ƙara ganin ka ƙofar gidana. Wallahi ya ma sai ka jin daɗi. Na gaya ma.
Da wuri.
Baba,
Na'am.
Lafiya na ga kai tagumi?
Wannan mara kunyan yaran.
Wai?
Waye kwan bana Dauda?
Dauda, baba.
Kamar ni na daga gona.
Eh.
Ya taɗe ni a hanya in faɗi.
Faɗuwa? Yar uban nan. Wai Allah. Wai wai. Ka faɗi, baba?
Ni fa nake gaya miki haka.
Ta tabbata ashe ɗan iska ne. Dan leko ya tsokano yar banza. Yanzu abin da za a yi, baba, ka bar maganan nan. Za ka ji abin da zai faru da ni da Dauda, sai na ɗau fansa. Yar uban nan. Ka kai ƙasa, baba.
Ni fa nake gaya miki haka.
Allah ya kiyaye. Bari in shiga ɗaki fito.
Allah miki albarka.
Amin, baba.
Allah miki albarka.
Ko ina kika je ne? Ina ta shara yanzu, ina ta nazarin ko ina kika yanzu nake zance ina shara.
Inna, na je gurin ƙawana.
Wace kuma ƙawar taki? Ya na kina ta faman wani sinke-sinken ne? Lafiya, Indo?
Umma.
Na'am.
Dama akwai maganar da nake son yi da ke.
To ina jin ki, gaya min.
Gaskiya a cikin ƙauyen nan akwai wanda nake so.
To kuma waye wannan?
Ba kowa ba ne illa Ado.
Wani Adon?
Ado ne da kika sani.
Kada ki ce min Ado wanda kuma yaron ke shanu cikin gona.
Shi ne.
Shi ke nufi?
Ƙwarai.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu Ado kika ce? Ta. To bari an gaya miki. Yau idan baban ke zuwa nan kin shiga uku. Yaron da yake so ya kashe min dan uwa? Ki zo ki ce min shi kike so? Ta zan. In je ina yare a gidan nan ba za ki aure Ado ba. Da haka mu zuba ni da ke.
Wato dai na fahimci kaf garin nan Dauda ya raina mahaifina. Ni ubana babana ya je gona ya kwarfe shi ya faɗi. Gaskiya bai san ko wace ce Fatima ba. Inda ya san ko wace ce Fatima, wallahi da ba zai min wannan abun ba. Amma na rantse da Allah an jaza kowa a garin nan sai an mai tabbata. To ai ni sai na nuna masa na fi shi tabbata. Wallahi sai na nuna mai na fi shi tantiranci. Ni Fatima. To yanzu ta ina zan fara? To ba matsala, na san ta inda zan fara. Jakar uban nan.
Daman gidanku na tafi yanzu.
To ya aka yi?
Tun da Allah ya samu haɗa nan, to fa lillahi alhamdu.
To ya aka yi, menene?
Asirin kai Indo da ta maki ta ce sai kai. Wani asirin kai mata?
Ni in rasa wa zan so sai yar maki? Ga Fatima yar asali, me zan da yarki? Ai ko babu mata a garin nan, a radu Allah ba zan aure yarki ba, in gaya miki gaskiya.
La ilaha illallah. Yattawa?
Kwarai da gaske.
To ni da ita.
Oho, ke kika sani. Ai gaba mu da ku wallahi har yau tara ba kale.
To sai ne.
Akan saniyar kakani ba za mu kale ku ba.
Me za ku mana? Ya ce dai ba zan ba da ba, nan gani kuma nan bari.
Ni kuma na ce ba zan aura ba, ni ai Fatima. Kuma wallahi ƴarki ba ni nake zuwa wajen ta ba, ita ke zuwa gajena. Kuma wallahi banda ke ƴa mace ce da sai na kwaɗa miki mai.
Ni din zaka ma.
Kwarai da gaske.
A haife na haife ka fa.
To ni ina ruwa na ani akan kaka ba abun da ba zan yi ba. Kuma ki yake gaya Dauda, ido na idan shi wallahi sai ranshi ya ɓaci. Dan haka ki gaya masa ki Dauda shi ɗin.
Dauda nawa? Ba abin da kai saka yi mini sai ka kai mishi sai dai Allah.
Fatima, tun daga nesa nake ce miki magana amma kawa ba kiya ji na.
To me zan maka?
Eh?
Me zan maka to?
Haba Fatima, ki duba jiya haka na zo ƙofar gidanku. Babanku ki duba irin rahin mutuncin da ya mun ya kore ni. In ban da ina ganin mahaifinki ne Fatima, akwai mutumin da ya isa ya daga mun yatsa a garin nan bullan kwasahi ba.
Kai? An ja. Ka lankwasa.
Eh.
Na jin ka, to me ya kaka yanzu?
Yanzu kin san me ya kawo ni ƙofar gidan naku?
A'a.
Ke dai kin san gab garin nan.
Eh.
Ba wanne ya kai ni tantiranci ko?
Kamar ni kenan. Ai na fi ka tabbata. Wallahi na fi ka rashin mutunci.
Isa nake son mu haɗa alaƙar soyayya da ni da ke. Domin a garin nan duk wanne ya mana mai mai.
Da ni da Ka ce na samu abokin rashin mutunci.
Da ni da ke. Yawwa, to kina ji ko? Idan muka haɗa wannan alaƙar so nake a garin nan. Ba tsoho, ba tsohuwa, ba yaro, ba yarinya.
Ba jariri ba jaririya.
Miki albarka.
Habiya ba ta karkada da yawa ya ci wata.
Yau.
Yanzu ka san menene?
Sai kin faɗa.
Bari in je in yawara da babanmu. Idan na yawara da shi in zo in gaya maka.
Zan ji alkhairi?
Eh mana.
To.
Sai mun haɗu.
To na gode fa.
Na tafi.
Na fa gode.
To.
Na samu wannan ai kaga garin nan ba zama lafiya.
'Ya'yan zamani ma marasa kunya, kamar wannan yaron Ado ya kalle ni ya ce min wai zai mare ni.
Inna, me yake faruwa?
Ina cikin tafiya ne gaba da wannan yaro Ado.
To.
Wai daga mai kashe dan akan ya fita harkarki. Ado har yake buɗe baki yake ce min wai zai mare ni. Wai Ado ni zai mara.
Inna, ki haƙuri. Inna, dan Allah ki haƙuri. Duk da na san bai miki daidai ba. Dan Allah dan Annabi inna, ina mai baki haƙuri.
Wani iya haƙuri? Ai duk abin da Ado ya min ke kika jaza mini.
Allah ki haƙuri. Idan na fita muka haɗu zan mai bayani ta yadda zai fahimta.
A'a, ni ba sai kun haɗu kin mai bayani ba. Kawai ki bar shi, duk abin da ya min idan baban ki da zan gaya mishi.
Na san abin da ya miki ne bai yi daidai ba. Bai kamata ya miki haka ba. Amma inna ki haƙuri. Inna, kin san fa ina son Ado. Ina son shi.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ni kike zuwa kina son Ado? Ai kina son shi. Gaskiya ne. Eh, kina son Ado. To bara in gaya miki Indo. Indo, kin ga an yi auren ku da ke da Ado sai dai in na kwanta dama. Indo, duk wannan abin da kike min, kina min ne saboda kin san ba ni mahaifi ki ba. Ki rasa wanda zaki so sai muke yin nawa, sai muke yin kanin nawa. Gaskiya ne ya miki kyau.
Inna, kar ki raba ni da Ado. Ki haƙuri inna. Dan Allah inna ki haƙuri. In kika raba ni da Ado ya zan yi? Inna, Ado fa kin san ina son shi.
To dakata min, ba za ka aure shi ba. Kuma wannan abu da ya mini ba za sai baban ki yayi. Aure ki ce kina son Ado. To in kin ga an yi wannan aure sai dai in bana numfashi. Ta. Lallai yanki ya isa yanka.